Wayannan guda biyu din su ne me a tsakanin nan shine zamu nema mai trading opportunity. Now, tunda muna da wannan change of character, that means kasuwan tana yin me? Kasuwa tana yin sama. So what are you supposed to do? Abin da ya kamata ka yi a nan shine zaka nemi buying opportunity. So you identify ina ne wato ainihin order block da ya causing wannan break of structure. Swing order block zaka nema a nan, right? Extreme order block. So wannan shine ya causing mana wannan change of character, right? So mun gani a nan, sai ka yi mai, sai ka ja su kai placing trade ɗinka with other confluence. Maybe za ka nema fair value gap ɗinka, inducement da dai sauransu. Like, but wannan video specifically ma yanda za ka yi ka identifying market structure mai kyau. So kafin ka san market structure, these are the four things kamar yadda na faɗa wanda ya kamata ka sani ka iya identifying wayannan abubuwa guda uku ɗin. That is number one shine mai break of structure, change of character, trading range ɗinka. Wayannan rules da na sa number four, wannan shine kowane trade ko kowane analysis naka, kowane concept da kake trading ya zama kana da rules a kai. Ba wai kawai you can just be trading anyhow anyhow ba. Ko wannan break of structure ya zama kana da rules a kai, change of character akwai rules, sannan trading range ɗinka ya zama akwai rules. So as you can see, kamar yadda muka faɗa, wannan zaka nemi buy ne once tun da ka samu change of character. You can see that in ka nemi buy a nan, kai placing order ka a nan, you can see that price ya zo ya yi mai, ya zo ya shiga, and then maybe it's a winning trade. Kuna gani ko? Za ku gani cewa me, in ka ja shi za ka ga cewa price ya zo ya hitting mai take profit ɗinka. And that's how exactly za ka yi amfani da wayannan abubuwa guda huɗu da na gaya maka saboda ka iya ka identify mai valid market structure. Thank you guys. Kar ku manta ku yi subscribing, sai mun haɗu.